Ha maza in gama kafin wannan masifaffen ya zo, masifar safe daban ta rana daban. Na ƙoƙarta ina yin abinci na kullum safe da yamma masifa. Ni na gaji.
Tabbija, billahi allazi la ilaha illa huwa an tarbiya. Kai kai kai. Tabbija.
Ka dinga shigowa da
Na shigo da bala'i. Na shigo da bala'i. A shakke da mace mai arziki bace.
Kai ne dai ba dan arziki.
Ni zan kiyaye wannan magana. Ni zan kiyaye wannan magana.
Me ya faru?
Oh, me ya faru? Me ni zaki tambaya me ya faru? To shikenan. Wannan me?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Eh, da ake kina da ko ka gaisa da shi. Ya ce mun in kawo miki.
Gida ba ta bace da.
Sai ki gaya min me? Kin gaisa da mai gari akan hanya sai kika yi mantuwa a gurin kika yi.
Ba na bane.
Ba na kar ki gaya min ba, kar ki gaya min da can banza. Na nuna ki. Na nuna ki. Billahi allazi la ilaha illa huwa. In banda ina tsoron hizba, wallahi sa kiran a gaba sai na tirsasa ki. Yanzu zan fara bincike. Na a rufin asiri kawai iyakaci wallahi. A taɓi jan. Ai haƙuri na da ina yi. Ai na ɗaura zare. Idan za a tattaro min lilo na ƙasan nan gaba ɗaya aka tafi kashi. Babu wani duk wanda zai ɗinke shi wallahi na bige shi. Can ba da wannan tsoron hizba ba wallahi na tara miki gaji a gidan nan. Billahi la ilaha
Ka
ha kawai. Billahi ba ki ga a nan da ke. Ni ba sani ba hizba ake so idan za ka yi aure ka yi bincike. Yanzu ga yanzu gano na aura.
Ni ba ƴar sigari bace mai gida, dan Allah ka yi haƙuri, ban sani ba.
Na yi haƙuri din. Ba ya miki shari, ƙarya ƙarya ne. Mai ganin da miki shari mutumin kirki. Muna ɗaya daga cikin hukuma na tsaro a cikin garin nan. Ke cuce wallahi ke cuce. Na rantsa da Allah ko dan guda ne da miki gindi billahi la ilaha. Ku zan dawo wallahi na taka ki. Sai na taka ki, sai na ta daure ni. Eh, sai na.
Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Salamu alaikum. Ha? Labarai.
Malam Mudi.
Lafiya?
Malam Mudi lafiya lau.
Ya jikin mai gari kam?
Jiki ne sai abin da hali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun ya zama abin da ya zama.
Halin da ake ciki yanzu gaba ɗaya ma an hana kowa shiga.
La hawla wala quwwata illa billah. To,
saboda ka san wani idan ya je duban nasa ba wai duban da je tsaigumi zai.
Tsaigumi ne eh an kai gaba.
Abin da ba masu kenan. Kowa na haka ne.
To jiya kwana na yi ina fargaban rashin lafiyar nan. Ka san rabuwar mu a masallaci ma abin da muka faɗa a yi addu'a a yi addu'a. Ana kai ba dace to bari dai yanzu da safen kafin in tafi gewaya gona in biya in ji yaya kwana din.
Gaskiya dai Yalla bai dai kan sai abin da hali.
Inna lillahi. To ina mafita yanzu? Mota za mu roƙo a je asibitin ko da yake shi ba mai son zuwa asibiti ba.
Ai cutar ba ta asibiti ba ce.
To ai shi din ne amma yanzu ai kaga duk wani abu sai a danganta alakanci cewa wai mu mutanen da kaza kaza ba ma son zuwa asibiti ba ma son kaza kaza. To ai matsalar kenan inda take.
Ai cutar yalla bai ina jin jifa ne ko makare.
La haula wala quwwata illa billah.
Jifa ne ko makare amma ba ta asibiti ba ce.
Subhanallahi wa iyazu billah.
Saboda haka yanzu dai kawai dai zan gaya mar. Zan gaya mar. Ko shiga ba ai.
Subhanallah. A'a.
Yanzu wannan buga da aka yi haka ɗan ƙaramin nan sai iji
kamar a cikin cikin shi.
Bai ma fa san wanda yake gunsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu kawai abin da za mu yi dagewa za a yi da addu'a.
Malam
bari sake bi ta gidan liman gaya mishi da na'ibi a tsaya kawai a yi faman addu'a.
Malam Mudi. Dan adam ba a bakin komai yake ba. Inda duk aka ce da kai babu lafiya shikenan.
An gama.
Shikenan, nagode Malam Mudi.
An gama.
Nagode. Nagode, Nagode.
Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya.
Amin, nagode.
Allah ya bashi lafiya.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya bashi lafiya.
Allah ya saka da alheri. To, yanzu in yi rasu, in Allah ya da ni ne zan hau, tunda in ban da ni ba wani.
Kowa ya fake da ɗan kanzo ya ciko da ƙozo girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, ba su bayar ba su rikai sun zo don su karɓa.
Aha, Kamal.
Ya garin?
Ya yau.
Lafiya ƙalau wallahi, al'amura.
Alhamdulillah.
Daga ina kake ne?
Wallahi na je zan tafi makaranta ne na bayaro littattafai na riƙe man zan je in ɗauko bayro na manta da shi.
Ok, ni ma na zo gurin mutuniyan ne. Yanzu ma haka jira nake ta fito.
Wa kenan?
Kadda ka ce baka san ina neman aure a nan ba.
Kai ne kake son ya siyar dama?
Kwarai da gaske ya sira. Yanzu ma jira na tura yaro ne ina jiran fitowar ta.
Baka da labarin jiya an tafi da ita kasan waje?
Ban gane ƙasar waje ba. Kana nufin ba ta da lafiya ne ko kuma wata 'yar uwarta ce ba ta da lafiya?
Ni zan gabatar ma da rashin lafiya. Ai an tafi da ita saboda akan je ta kan ansa magani a ce.
To amma ba ta da lafiya kuma ban sani ba.
Lallai dai kam jiya aka ɗauke ta aka tafi da ita iya ta Abuja ma suka tafi tana ƙasan waje ta je an san magani.
Inna lillahi.
Bari in ƙarasa in ansa bairo da.
To shikenan ba da. To amma aka yi abun nan ban sani ba.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Mama ƴar mutan dodore, ɗan taliya mu ba ta da bashi. Kama da wani ba ta ne idan ka je wani ba banza ba. Banza ruwa ba zai tsami ba, in ba tsaki da guntan nono.
Allah ya ji kan ɗan kwari ba dan ya mutu ba.
A sha wata a sha bulala wani ya sha wata kamar bai sha.
Kai da Allah ka sha rediyo don ka saurara ka ji abin da zan faɗa. Mato! Ka sha tukuna ka ji abin da zan faɗa.
Kai! Kin san ina jin waƙa ƴar daidairin nan gaba ɗaya lissafi na sauka yake.
Wallahi ku saurare ni.
Kin san ita ma tana da aljanu, aljanu ne suka hauta.
To, jaraba ta fito. Ai dole MP ta mutu.
To annoba, to annoba.
To kuna ji mu tsaya uwar mu za ta yi magana.
Ku saurare ni da kyau ku ji abin da zan gaya muku.
Haka aure mace a bariki haka abin yake ku ta.
Mato. Kana ji na? Ya na Lagos.
Yana ji.
Kilina. Billahi allazi la ilaha illa huwa ku saurare ni umarni zan bayar ba shawara ba.
To.
Gaya musu.
Suna ji.
Duk wanda ba zai nemo matar aure ba, na san Jatau baya nan. Shi ma kuma zai dawo ya ji labari. Wallahi sai dai ku bar gidan nan.
Tabdija. Lallai ku ai ku za a yi yaƙi. Oh.
Ko in sa gida a kasuwa in siya.
Ki sai da gida? To ai da arziki da kuɗi da aure ai duk Allah ne ke kasa, ba wanda yake kwatowa a wajen wani.
Billahi lazi na isa hannu yawa.
Wallahi baki isa ba. Baki isa ki sai da gidan nan ba.
Tabdija. Ai da ba mu san asalin angulu ba sai ta ce daga Misira take. Mun fa san ƙugin ciki, mun san na gwaiwa.
Za ka ga waje ba dai takardu na hannuna ba? Ai an gaba ziyar.
Auka aikin banza ake takarda a yau a titi yin yi ta takarda ta gida a titi in na tare mutum zai dasan wata.
A lubuna kike ko a lubuna?
Na'am.
Ke ma ki nemo miji ko ki bar gidan nan. Kama yan matan da suka taka rawa a cikin gidan nan na kore su. Na gaji da zama da wannan bakar jarraba da wannan bakar tsiya. Duk wanda ba zai aure ba sai dai ya fita. Ko ba can gurin mai dattin dan kwala a ƙara.
A tsayar kai aure ku hayyafa da mace kenan. Ta zama maka masifa, ta zama maka ala ɗaɗai, kana ƙi kana kallo kowai ba bala'i.
Na ga auren ma ya auren wajo ko ne. A mai mujiya fa muka je muka yi wannan kwama can ko da an rufe asiri ma.
Na ji a mai mujiya kuka dauro aure na, amma ai na raye sunna kuma na bi.
Auren sunna.
Sai na zage windo na aljanna na leko.
Awo, aljanna.
Sarki yana da sha'ayin sarki.
Sai dai ki leko ta wundan mota.
In bariki ta kai
Nace dai zan yi auren ma.
Aure babban yaya ma amsa shi kenan.
To shi kenan.
Sun zo ku nasu shi ɗan yake ji basu
Za ka ko?
To ya da Lagos da kayan da ma ai shi kenan. Amma kuma za a daina wannan shan giyan ko?
Ai ko wallahi ne aure na sai bayan shekara 40.
Ha kai ka riga ka yi kwandon dama. In baka yi ma me ya rage?
Eh to ba komai sai mu lallaba ni da ke. Mu rufa kai asiri mai auren buta.
Dawa.
Ka.
Da kai dawa. A to sake ne aka yi?
Ke da kika yi kwandon ma? Kika yi faduwar butar tasha.
To kaji kada ka datta ko ruwan dafa kanka.
Allah na dawo.
Tsohon kwarto.
Kwar me?
Ki fiye hayaniya bakin ki uwa sarewa. Ba ki hutawa.
Inda ka ansa dai za ka yi aure ai ka ne.
Zan yi aure.
Kai.
Ya gida.
Wallahi lafiya.
Wato zaki mamakin bullowa ta tanan da na zo na ce ki zo. Ai tun da na zo na ganki na ce to in Allah da sai na zo na haɗa manufa ta a gurinki. Dan in tabbatar miki da irin ƙaunar da take cikin zuciyata. Kin san mu manya ne na unguwa. Kuma duk abin da za mu yi mukan yi shi akan tsari. Mu ne mutuncin unguwar, mu ne karamar unguwar, kuma mu ne ake kallo a ba unguwar ma mukami. Kin ga na yi zama a Lagos, a inda na zauna a Matias ne. Sun so su ban shugaban karamar hukuma, na ce a gwaran mulki gari na in fara mulki ta kanki. Ba ma so mu zo waje mu ringa ganin ƙananan yara, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi. Mun fito idan muka zo mu din ne a wajen.
Haka ne kam.
To shine nace bari in zo in gaishe ki kuma in nuna miki ina son ki da aure. Komai yayi daidai kenan. A barka da inu. Ka an sa ido ne kina ganin sakan babu manja yake sai ba. Kina ji na? Zaki yaba da murmushi na kuma akan ki naje na yi gyaran gashin baki ne kuma nace bari in zo.
Ya tau? Dan waken zagaye kenan?
Ba fa dan waken zagaye ba ne ai. Kaga zo ka ji. Zo mana ko baka taba ba ai ka riƙe tsinke. Ai ba wani magana dan waken zagaye. Tsaya anan. Ai da ke. Wannan amini na ne. Amma kuma ka san zaka kai mun aure ko? Eh. Tunda duk yare ka san ba tunanin wuta ka riƙe ba. Ai bai kamata ka ringa irin wannan abun ba.
Ba ta ba bace ta ma.
To kuma ko tana haya ka zo gaban mahaifinta, gaban gidan mahaifinta ka kunna? Ki haƙuri kin ji ba irin hankalin mu ɗaya ba.
Wai mai tsakanin da mutum.
Wannan ai ita ce wacce nake so ɗin nan, ko da yake na san ban baka labari ba.
A to kuma ni ai ba ka gabatar da ni ba, ni bai ta gabatar da ni zaka kuma abun. Ai tunda abun ya zo da haka kawai shikenan.
Kaga.
Ba shikenan kawai.
Kaga.
Shikenan.
Wannan ba faɗa ce annabi ma ya faɗa ice in kana nema ka ɓoye, in ka samu sai ka bayyana.
A'a to sau nawa muke shiga ɗakin abin nan da kai kuma ba na ɓoyewa. To ke a haka yayi kenan.
Da ɗan kanzo ya yi ciko da
A haka?
Alhamdulillah.
Idan ya zo sai
Alhamdulillah kai kake min kallon zubin Allah sha ita kallo na take a Allah rubutu a karanta.
Ba rashin babu ba ka ki aure ko ya ɗauko mai ɗiba ake.
Eh tace na yi mata kyakkya ne ni.
Gaskiya ne ai ba za a gane kana da kyau ba da za ka yi hoto da wani ɗan takara i hoto da ka tabbata kaka da shi ko gwamna ke nema. Allah ba da sa'a.
Amin.
Kula da gaban ka karkai tuntuɓe.
Sirkan zamani.
Wai yayi kenan?
Sirkan zamani ha. Sirkan zamani.
Ina kai?
Gidan karuwai.
Mugun munafiki ne wancan da ke kallo. Munafiki ne kina gani.
Na ga alama.
Ba ki ga zubin sa ba ne ne, wai ma dan garin nan ne. Ki ganye ne gashi aka kama an wanke shi da tsamiya. Tar da hi.
Gaskiya ka ga wandan ma da ya saba.
Yanzu zan je zan dawo din Allah da zuwa anjima can.
Amma ya na ga wandan ka abu.
Ina nan? Wala asiri ne aka wullo mishi kuma bai samu ba sai ya samu wanda. Ni kuma nace bana dinke bari bai haka asirin ya ta dukansa. Kuma mu gayu ma yanci haka muka kirkiro da in za mu zo gun budurwa mukan dan yaga wandan mu, wasu siya ga nan, wasu siya ga nan, wasu ma nan din suke dara. Ko su to da wando mai kafa ɗaya. Zan dawo.
Sirkan zamani.
Yawwa, an jima ma riga zan saba wuya.
Sirkan zamani.
Wannan munafiki yayi nan nan zan yi.
Sirkan zamani.
Na da bukin ji.
Sirkan zamani. Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba.
Barka da zuwa.
A ga maganin nan. Kai amma baka da tunani. Ka kawo ni wajen mai bakin mai ka ce ka kawo ni wajen magani? To in magana bakin mai ne ni da nake juye a sati biyu saboda babur ɗina kai samu matsala?
To amma wanne kalar bakin mai kake juye da shi?
A ni wanda nake juye da shi wani ne mai hoton ludayi haka. Za ka ga sunan haka ba na gane sunan a haɗe yake.
Anya ba fura suka ɗura ma a galan ba? Bana. Wannan kamfani na ABY Lubricant sun tanadar muku bakin mai daidai da motoci ƙirar zamani.
Sannan kada ku manta muna da Ultra Super saboda kuma manyan motoci ma'ana tireloli, tifofi su kuma shine man juyensu.
Sannan kuma kamar kai da ka zo da a daidaita sahu, wannan kamfani ya tanadi mai daidai da masu adaidaita sahu lita 2 wato 2 lita shine ainihin wato Turbo Cycle 4T shi ma daidai da masu adaidaita sahu.
To yaya aje ai juye? Ya aje. Ta girgizo? Mu je a masa juye.
Allah Ubangiji, Allah Ubangiji, Allah za ta zo gurin nan. Da tasharu Abba mai bindiga ina ga dai guje-gujen da ne saboda shi kaɗai zai iya yaye min wannan matsalar da nake ciki. Shi kaɗai zai iya ɗebe min duk wata matsalar da nake ciki. Da tasharu Abba mai bindiga maganinsa an ce kamar bala'i. Ina ga to nan haka ne. Da tasharu Abba mai bindiga kai ina ji sunan mutumin na a garuruwa daban-daban. Alaikum salam.
Na ji kana ta magana kana tambaye-tambaye.
Eh.
Na ji kamar kana magana gidan da Sharu Abba mai bindiga.
Baiwa Allah da tashiru na zo ne?
Eh, ka zo gidan ga gidan nan.
Da tashiru Abba mai bindiga ba?
Eh, shi.
Wannan shi dama fata yake ga wannan yake da cuta i maganinta. Mace in ta ci auruwa shi ne zai in aljanu da suke damun ta shi ne. Kaga maganin basa shi ne, kwalsa shi ne. Kai ɗaki ji in gaya miki har malinta in kaga abu ya hige maka duhu da tasharu Abba mai bindiga. Billahi la ilaha illahu kan kaddi. To shi isa wai na Jigawa da tasharu Abba mai bindiga dan Jigawan nan.
Shi dai.
A ƙasashe fa Laraba za ka suna kira na ta'al ma bi haza Abba mai bindiga Sharu Abba na ce eh ana Najeriya ma fi mushkila shi wai Nan ne gidansa?
Shi dai. Nan ne gidansa.
Amma mutumin
Abba mai bindiga nan ne gidansa.
Kin ga mutumin nan fa aljanu zai cire. Matan ta rasa aure a buɗe a mata aiki normal ina ruƙiya kai magunguna babu abin da za ka zo wajen da tasharu Abba mai bindiga baka samu ba. Da tasharu Abba mai bindiga har ƙasashen waje in magani kana so a miƙa maka yanzu yanzu a miƙa shi jihohin Najeriya kaf duk wata jiha da ka sani in ka je ka ce da tasharu Abba mai bindiga wallahi an sani. Shi fa ko ina ka fito maganin gargajiya ni ban taɓa ganin mutumin da yake ba da maganin gargajiya yake aiki kamar da tasharu Abba mai bindiga ba. Har mahaukata fa in kana hauka kana buge-buge kana wai kana zuwa gidansa ka warke.
Shi ɗin dai wanda kake faɗa shine a nan.
Da Tasharu Abba Mai Bindiga?
Shine.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Kuma abin da nake so ki fuskanta fa. Da Tasharu Abba Mai Bindiga fa shi kadai ne tilo. Da Tasharu Abba Mai Bindiga babu kamasa, malami waliyin Allah. Malami ka la ilaha illa ba faɗa da malam Badaran. Da Tasharu Abba Mai Bindiga. Abin da nake so mutane ku fuskanta, mai neman da Tasharu Abba Mai Bindiga, ina gabatar muku da Tasharu Abba Mai Bindiga. Duk mai neman sa ga lamba waya sanan, ga ta nan tana tafiya hankali, ga ta nan kuma a jikin faifan bidiyo. Duk mai neman da Tasharu Abba Mai Bindiga, duk wata cuta da take damun ka, dama Allah bai cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Abin da nake so da ke ki fuskanta, tunda Allah Ubangiji ya kamu, zo mu je kira ka wajen da Tasharu Abba Mai Bindiga. Akwai tsohon basar da yake dubu kai mana, akwai ni da cin zaki wallahi, kuma akwai kanwa baba ta ƙarsa tana nema ta kai ta kushewa. Mu je kuma kin san ni problem ɗina in dare da ka ga idan agwagwa haka nake ana yin aiki. Zai ƙarasa mu ƙarasa.